Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san irin abubuwan da yake tsakanin mawaƙi Rarara da mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin mutane da yawa ba sa goyon bayan yadda mawaƙi Rarara yake fitowa ya ci mutuncin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, sai dai kuma a halin yanzu shi ma ya samu masu mara masa baya. A yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon, mun za ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, yau ake yin ta. Wasu al'amura da suke faruwa a tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan hakan, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ƙasashe ne waɗanda suka haɗe kansu, haka zalika kuma suke son ci gaban junansu, domin a halin yanzu suna tallafawa kansu domin ci gaban ƙasashen nasu. Wanda idan ba za ku manta ba, a kodayaushe fatan su shine ci gaba ya zo ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Domin a yanzu haka maganar da muke maka, mai sauraro, sababbin kuɗin da aka bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar Sababbin kuɗin da aka bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta fara aiki da su, to a halin yanzu ba iya ƙasar Jamhuriyar Nijar ce za ta yi amfani da waɗannan sababbin kuɗin ba, har da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka maganar da muke muku, kusan komai tare suke yi, domin a halin yanzu wasu da yawa sun rufe, wasu da yawa kuma sun buɗe abubuwan da yake faruwa. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken bidiyon, ka saurara, domin za ka ji yadda al'amarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribe ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga wa'yansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutuwa mu fashin baki a game da abin da yake faruwa a gida ko a waje. To ina ma kowa barka da sahiya ta Lahadi, da fatan kowa tashi lahiya. Malam Kabiru, barka da gabatarwa da kai da Malam Habibu Isaka, sannan ku da ƙoƙari. Kuma muna ba duka 'yan uwa godiya a game da duka addu'o'i na alkhairi da suke yi. Allah kuma ya sa mu dace da falalolin da suke cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya sa mu cikin waɗanda za a 'yanta daga wuta a sa aljanna. Amin. To insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar da ka sani, shi wannan hili na Afirka Mu Farka hili ne na fashin bakin siyasa ta gida ko ta waje. To insha Allahu za mu fara da gida, abubuwan da suke faruwa a gida. To wannan sati da ya gabata na ga akwai wannan shugaban ƙasa na Ghana wanda ake ce ma John Dramani Muhammad, ko in ban yi kuskure ba a sunan nashi. Ya tahi ya kai ziyara a ƙasa ta Cote d'Ivoire, ya iske wancan gashi da suna Alassane Ouattara, wannan lattijan birin, ya iske shi a can, sun je sun ɗan tantamuna. Kuma hal shi John Dramani Muhammad King wannan na san sai Alajeman da ta shi Alassane Ouattara zai ce a wannan ka tuntuɓo maganar wa'annan ta wa'annan mutanen nan da suka bar sai dai yawo su dawo. To wannan kamar ya koma musu wata al'ada a yanzu, tunda mai takarta yi yawa kenan yanzu duk wani sabon shugaba da ya zo za a ƙara kwatantawa da shi a gani shi in ya iya janyo waɗannan ƙasashe na AES su dawo cikin sai dai yawo. Kamar yadda in kuna tuna a can baya, wannan shugaba na Senegal da aka zaɓa, shi ma wannan yaron suka tura shi, shi ma suka ce a ya je ya maido waɗannan ƙasashe na AES su dawo a yi tahiya tare da su. To wannan kin bata samu ba.
Shi ma ya shafa ma kan shi lahiya. To yanda wancan Diomaye Faye kin ya shafa ma kan shi lahiya, shi ma wannan John kin zai shafa ma kan shi lahiya. Duk da iyaka kamar iya da alaka mai kyau tsakanin shi da waɗannan ƙasashe na AES, tunda a inauguration kin shi ina gani an tura Premier Minister namu na Niger ya tafi can Ghana kin, da shi wannan gashi da suna Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina, an gayyace shi a matsayi na babban bako, ya tafi can kuma duka an karrama su da suka tafi su waɗannan shugabanni na AES. To yanzu wannan abu da ya huce, to kenan tunda iya ga yanzu suna da alaka, to shi yanzu sai a ce to bari a yi amfani da shi shi ma. To amma wannan ba za ta sabu ba, tunda wayannan ƙasashe na AES yanzu su sun ci gaba, yanzu ba za su dawo ba cikin irin wayannan kungiyoyi, wayanda kungiyoyi ne ba na 'yan Afirka ba, wannan kungiyoyi ne na tura mulkin mallaka. Musamman a yanzu da wayannan turawa na mulkin mallaka suka shiga uku sakamakon Trump ya zo ya juya duka yanayi na siyasa ta duniya. Trump yanzu ya juya yanayin siyasar duniya ne. To kuma yanzu da wannan barazana da shi Trump yake yi na zai huta ya bar wannan NATO ko ya bar OTAN, kuma ya ce duka waɗannan ƙasashe na turawa kamar su Faransa da sauransu duka sai sun ba da kamar plus de 2% na GDP kinsu, sai sun ba da shi. Da abin da suke badawa kamar 1% ne suke ba da ko nono, to amma yanzu ya ce sai sun ba da fiye da 2% ma na GDP kinsu. To wannan abin ya razana su waɗannan turawa na mulkin mallaka. Hal yanzu suna neman ƙarshen tamatin da suna ga Trump iya barazanar lehute bara ita OTAN kin ko NATO kin, suna nan suna ta kai kawo tsakanin su na su gani su ma sun yi NATO kin su tasu wadda ba tare da Amurka ba. To tunda dama sun dogara da Amurka tun can, to yanzu Amurka yanzu ta samu wani mahaukacin shugaban kasa wanda kuli-kuli ne baka da gaba, wanda a kowace safiya iya huddo da wani sabon al'amari wanda ba a sani ba. Tunda shi Trump ba wani dan siyasa ba ne. Ba dan siyasa ba ne, kamar yadda nace muku dan kasuwa ne. Dan kasuwa ne, kuma shi duk inda ya ga abin da zai gyara shi to can ne zai tafi, musamman abin da ya shafi kuɗi. To wannan shine. To kenan a yanzu France ta shiga uku, ta ga yanzu tattalin arzikinta ya taɓarɓare. Yanzu kuma dama waɗannan ƙasashe na Afirka da su ne take tatsa. To daga cikin ƙasashen da take tatsa, waɗannan ƙasashen AES suna kan gaba a cikin wanda ita France kin take tatsa. To kuma a yanzu shine take gani ta ga kowace hanya ya kamata dai ta ga waɗannan ƙasashe an maido su sai yawo. Tun da kwangila ce shi Tinubu ya ɗauka. Wannan kai kawo da yake na France duka hanyar da za a yi ne a gani an cutar da su waɗannan ƙasashe wannan na AES. Ƙungiyar nan ta AES ta zame musu barazana, musamman Faranshi. Ta ga duk hanyar da za ta yi, za ta yi ƙoƙari ne ta gani ta tarwatsa wannan ƙungiya. Tana nan tana aiki tukuru dare da rana. Kun ga yadda Macron da kanshi yanzu ya koma ɗan social media. Tunda yanzu yaƙin cacar baki ne. Kamar yadda kullum nake faɗa, muna da karamci a bisa kan wannan fanni. Yanzu duniya ta huce yanzu bisa kan wannan harka irin na talabijin da aka saba na can na da. Mutane yanzu ba kowa bai ke da dama ke kalli talabijin ya san ma abin da ke faruwa, amma duk mutane suna saman social media, kowanne da telefon kin shi, abin da zai diba shine WhatsApp, abin da yake faruwa, ko TikTok, ko abubuwa na YouTube da sauransu. Wayannan talabijin da gare mu ne yanzu duk irin wayansu abubuwa da ake yanzu 'yan kasa diya san ba ma abin da ke faruwa a ƙasar. Da haka kenan kama a wannan revolution kin iya da muhimmanci sosai wayannan kungiyoyi na IS su samu tsari da za su yi na bisa kan social media. Yanzu ana America kun ga menene ba Trump iko shine X kin wannan Twitter na Elon Musk. A nan suka yi revolution kinsu, a nan suka yi campaign kinsu, a nan suka yi campaign kinsu. Da yanzu a nan mutane ko na America babu ruwansu da irin wannan su wani CNN, kaɗan kaɗan ne suke kakkallan su. CNN, wani Fox News, wani MSNBC, ABC, duka yanzu mutane yanzu sun koma social media. To kenan yanzu a wannan zamani in baka da social media, baka da think tank saman social media, ba ku da wanda za su riƙa yada manuhohinku, ba ku da waɗanda za su fito su riƙa kare ku, to wallahi akwai ƙalubale, akwai ƙalubale sosai. Dole wayannan ƙasashe na IS sai sun tashi tsayin daka a bisa kan wannan harka ta social media. Ba wai kadai wayannan yan pan africanist kin ba da suke wani wannan kinsu, wannan bisu isa a cikin wannan tafiya da ake yi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan haka.
Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan yanayin mulkin tsarin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma yanayin yadda ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ta karɓe ta a lokaci ɗaya, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa ƙasar tasu ba za ta taɓa zuwa ɗaya ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa kan waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso? Domin na san cewa dole akwai abin da ka tsara za ka gabatar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa duk wani ɗan ƙasar Nijar yana yabawa Abdurrahman Tchiani bisa yadda yake namijin ƙoƙari wajen aurar da mata zaurawa, kamar yadda wasu da yawa suke gani. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin. A yanzu haka mai sauraro, muna fatan Allah ya ci gaba da kawo tsaro a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Allah kuma ya tsare su daga wani sharri. Allah ya kawo musu ci gaba, kuma mu Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.